ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، 'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
عليكم السلام ورحمة
Bayan gaisuwar musulunci kuma, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammacin watan Ramadana mukan haɗu wannan masallacin Masjidus Sahaba, wanda a shiyar filin Mariya cikin Nasarawa a cikin garin Birnin Kabi, manni ga gidan ɗan uwa na musulunci koma AIG Muhammad Nasarawa, Allah ya ji kanshi da rahama. Haɗuwanmu nan tana da makasudi, shine mu karanta Alkur'ani a fassara saboda neman ilimi da lada. Muna fatar Ubangiji Allah ya gaskata mana wannan burin namu, ya ba mu lada mai yawa ta kai mu aljanna, ya ba mu ilimi da zai rarrabe muna tsakanin mai kyau da mara kyau, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar kullum ɗoriya ne muke yi. Yau ma wannan yammacin na nawa ga wata? 5 ko? Ha, 4 a 5 ga watan Ramadana, shekarar musulunci tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1447, wanda ya daidai da yammacin 22 ga watan 2 miladiya 2026. Insha Allahu za mu tashi kan karatunmu na jiya. Allah ya karanta inda Allah ya ce Nuhu ya sauka da amincin Allah daga cikin jirganya akan dutse nan na Judi. Ya ce da aminci, aminci shine akwai zama lahiya kuma da gaisuwoyi, don salamu yana ya ɗauka amintarwa, yana ya ɗauka kuma gaisuwa. Ma'ana an jinjina ma ya Nuhu, ka sauka kana wanda Allah ya jinjina ma saboda aikin da kai da hankurin da kai da dauriya. Ba shi kadai ba, bayan jinjina kuma za a haɗa ka da albarkoki a kanka da waɗanda aka tare da kai, za a yi muku albarka tsawon rayuwar ku za ku zauna. Allah ya ce amma za ku hayayyafa, ku yi zuri'a mai yawa, kuma a samu su su saki layi. Allah ya ce to umamun, su waɗannan al'ummomin da za su can cikin zuri'a waɗanda za su saki layi, su kan numatti'uhum, za mu jiyar da su daɗi arzikin duniya, su ci su sha su yi walwala, amma bisa ga karkacewa su daga bari shari'a, summa yamassuhum minna azabun alim, sannan daga baya mun zo lahira mu yi musu azaba matsananciya. An faɗa ma Annabi Nuhu, an girgiza mai, an mai albarka, an yi mai alƙawarin zama lahiya saboda aikin da yawa Allah, an biya shi jinga aikin da yawa Allah, an halaka masu jaya da shi, an girmama shi. Kana da irin wannan ga Allah, kuna da irin wannan ga Allah yan uwa. Duk wanda yawa Allah buki, Allah sai ya rama mai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Don haka alƙawla na nan Bai tsaya ga Annabi Nuhu kadai da waɗanda tare da shi, kuma in kowa Allah buki zai gyara, zai rama muku da abin da kuka yi mashi. Wannan kira ne na musamman da Allah yake yi da kissoshi domin ya ja hankalin mabiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su girmama shari'a, su ci da daɗi, su zauna da daɗi, su yi yawo da daɗi. Allah ya faɗi haka baro-baro cikin nasoshin Alƙur'ani. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ko ba alƙawari na ba?
Ƙwarai da gaske.
Alƙawari na, kuna nan da wannan alƙawari. Da'a tana ba ku zama lahiya, tana sa Allah ya jinjina muku, tana sa ya kore muku duk fitina, kuma ku samu yalwan arziki. Sabo ko akasin su zai yi. Don haka hattaran mu da sabo, hayyan mu da aikata shi, kuma mu yi gwagwarmaya mu tashi zuwa da'a ga Allah. Shine Allah ya wa Annabi Nuhu abu uku, ko Annabi Muhammadu abu uku. Ya yi mai imtinani ƙarshen kissa, ya yi mai wa'azi, kuma sai ya gwada mai aƙiba ta ƙarshe tana ga masu taƙawa. Ya ce, tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka. Wanga imtinani ne. Allah ya hana faɗa mai, na yi ma ni'ima Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda waɗanga labarun na ɓoye ne, kai baka san su ba. Muka yi aikin zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha, kai baka san su ba, anta kai wala qaumuka. Haka mutanen ka ba su san kissoshin gaba. Kaga wanga imtinani ne, Allah na faɗa mai, na fai ma buki sosai Muhammad. Amma abin da ya rage, fasbir, ka yi haƙuri. Kamar yadda Annabi Nuhu ya yi haƙuri har kai ga nasara. Kana gamuwa da jarrabawa, walakancin yan uwa na jini, walakancin sabbobi, ɗauki na makiya daga ko'ina, amma ka yi haƙuri. Innal aqibata lil muttaqina. Aqiba wadda ake gode mata masu takawa ce. Kenan Allah ya Annabi alƙawari zai taimake shi, zai rinjayar da shi akan mutanen Makka da waɗanda suka jawo su a tanye shi. Kai ma kana da wannan alƙawari. Duk lokacin da ka riƙe Allah, ka kama hanyar Allah, kowa ka jaya da kai, wahala ɗaya ta yake, ɓanna lokaci ne yana zai kuma yana faɗa da mai ƙarhin da bai yi. Mun gane yan uwa, Allah ya taimake mu. Sai aka cira ta da mu zuwa kissa Adawa. Allah ya ce a gaba, akarmakallah.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Munasaba yanzu kuma aka ci wannan kissoshi, hazihi hiyal qissatu saniyatu, ita ce kissa ta biyu cikin wannan sura ta Suratu Hud. Min al qissati allati zakaraha Allah fi hadhihi surati al karima, cikin kissoshin da Allah zai karanta mana cikin wannan sura, to wagga ita ta biyu. Wa hiya qissatu Hudin ma'a qaumihi Adin. Shine kissa Annabi Hudu alaihi salatu wassalamu da mutanen sa Adawa. Annabi Hudu Balarabe ne, shi a farkon ba annabin da ya yi yare da Larabci. Su huɗu ne a annabawan Larabawa, da Annabi Hudu, da Annabi Salihu, da Annabi Shu'aibu, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗanga Larabawa ne. Shine aka ce Allah ya ambaci kissa ga da ɗan tsawaitawa, har aka ambaci sura, Suratu Hudin, saboda tana daga cikin kissoshin da suka ɗan yawaita. Daga baya ne aka zo da kissa Annabi Shu'aibu, ita ce wai Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, ita ce ta uku. Sai kissa Annabi Ibrahim da bisharar da mala'iku suka yi mai ga samun Ishaqa, ita ce ta huɗu. Haka aka zo da kissoshin nan don warkar da zuciya Annabi da yi ma Qurayshawa hannunka mai sanda, faɗa da Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Shine Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ila Adin, haƙiƙa ma'ana wala qad arsalna ila qabilati Adin nabiyyan minhum, haƙiƙa mun aika ma kabila Adawa nabiyyan minhum, annabi daga cikin su, ismuhu Hudun, shine Annabi Hudu alaihi salam. Wato dan uwansu ne na nasba, ba dan uwansu ne na addini ba. Addini ne tauhidi, irin addini Annabi Nuhu, amma su ko addinin su bauta ma gumaka. Yanzu dan uwantakan da aka ambata nan tana iya ɗaukar ɗayan biyu, ko dai dan uwansu na nasba cikin kabila aka haife shi, ko kuma dan uwantakar Annabi Adam da ta haɗa kowa da kowa dan uwan juna ne. Amma dai abin da za mu kaddara nan, Dan uwantakan su ne na nasba, dan gida ne, ba aiko shi an kai irin Annabi Ludu a Sadum ba. Annabi Ludu Sadum aika shi an kai, dan Iraki ne asuli. Annabi Ibrahim ya yi hijira da shi ya je Sham yana matashi. Daga nan aka annabtar da shi, sai aka aika shi Sadum ya zama. Kaga shi in ya ce aka ce akahun, to dan uwansu na zaman gari na, amma ba dan uwansu ne na addini ba, ba dan uwansu na nasba ba. Shi yasa baka ji iso Qur'an sun kawo mun aika ma mutanen Sadum dan uwansu Ludu, saboda ba ya dangantaka da su, aika shi an kai. Amma wanga dan gida ne kamar Annabi Muhammadu a cikin garin Makka. To shine Allah ya ce mun aika shi, da ya zo kuma kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ai ubudullaha wahdahu duna al-alihati wal awsan, banda bautar gumakan da aka yi da itatuwa da waɗanda aka yi da zinari, dukansu ba allola ba ne. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Ai laysa lakum ma'budun gairuhu yastahiqqu al-ibadata, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah da ya cinci a bauta mai. Cikin bautar da kuka wa gumaka, in antum illa muftaruna, ma'ana ma antum fi ibadatikum ghairillahi illa kazibuna alaihi jalla wa ala. Cikin bautar ku da kuka wani Allah kuma ƙaryata ne. Da wanda ya bauta ma gunki da wanda ya bauta ma wali sun taru a wuri guda cikin ƙarya, suka ƙirƙiro ƙarya suka jingina ta ga Allah. Shi yasa aka ce ko mutum ya yi musulunci ya haɗa kai ne da waliyi, gobe lahira ana ganin tafki Alkausar sai a ce maza mala'iku su gargaɗi su hana musu halarta tafki Alkausara. Don mi? Manzo Allah ya ce ai mutane na ne sallah suka yi. A ce mai a'a, alam ta alam ma hada su ba da halan baka sa abin suka kirkiro na riko waliyai koma baya Allah. Duk dan bidi'a bai shan ruwan tafki Alkausar. Ya kira Muhammadu so 3000 ga yini, inda yana riƙe da bidi'an nan ta wata ibada wadda Allah bai shar'anta ba, yayi kiran banza, kiransa baya fa'idantar da shi shiga tafki Alkausar gobe ko shiga aljanna. Saboda bi saboda kiran ƙarya a ƙirƙirar ibadar da Allah bai shar'anta ba, da wanda ya bauta ma gunki da wanda ya bauta ma wani, duka hukuncin su guda. Don Allah ya ce la tattakhizu min duni
wakila.
Wakila.
Tattakhidhu min duni wakila.
Allah ce kada ku riƙi wani wakili koma bayana. Duk wani wakilin da za a riƙa a ce wai shi a tsane tsakanina da bayan Allah ce ka a riƙa. Amittakazu min dunihi awliya'a. Ai wannan tambayar zargi ce ko? Allah ce fallahu huwal wali.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Kuma Kaga wannan zargi ne ai. Amittakazu min dunihi awliya, ko sun riƙi wasu waliyai koma bayana ne. Allah ya ce to in sun riƙi wali sun yi ƙarya. Saboda ni Allah ya ce saboda wallahu huwal waliyyu, Allah shine majibancin bayi.
هو الولي.
Ba wani wanda za a wakilta a ciyoyi sai an laɓa gare aka samu aljanna, ko sai an laɓa gare aka samu ruwa, ko sai an laɓa gare aka tsira. Allah ya ce wallahi shi bai san da shi. Kenan da wanda ya bauta ma gunki da wanda ya riƙi wani wali kuma bayan Allah, makoma su guda gobe kiyama, kakka bambanta. Ko ka gane yana sallah, sallar banza ta, na faɗi kuma na nanata. Shine Allah ya ce in antum illa muftaruna, ku ba ku kasance ba illa masu kiran ƙarya, ka ƙirƙiro ibada ko wani buki wanda Allah bai shar'anta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko mutanen Madina suna da wasanni biyu a shekara, sai ya ce ba a sake yi, kada abdalakumullahu bima huwa khairun minhuma, salatu idil fitri wa salatu idil adha. Yace bukukunan ku na shekara an soke, Allah ya musanya muku da abin da ya yi su zama alkhairi. Bukukunan sallar azumi da bukukunan sallar laya su kadai musulunci yayi sikirini ya tabbatar. Duk wata didima da duk wani buki da duk wani hawan daba da sunan lema lada ga Allah bid'a ne, ko mai shi bai da lada. Abin da an garai narko da azaba gobe lahira in Allah ya kai shi. Saboda mi? Saboda Allah ya hikari a ce wani ka shar'anta mai abin da aka bin sa da shi. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
ولا تتبع Don mi? Innahum
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Wa inna zalimina.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Wallahu.
والله ولي المتقين.
Wannan suna daga cikin dalilai da Allah ya karanta ma Annabi Muhammadu matsalar Banu Isra'ila, ya aiko musu littafi, ya ba su annabta, sun saba, ce zai musu hukunci da kai ne gobe kiyama. Ce bayan su sun maji annaka ala shari'ati min al'amri, sai muka aza ka akan wata shari'a ta al'amari addini, muka aza ka bisa ga shari'a ta addini musulunci. Allah ya ce fattabi'ha, ka bi shari'an nan kawai. Bayan ka bi shari'a, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su sani ba daga Allah suka shari'anta. Misa ya Allah ya ce ma annabi innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, saboda ba su maka magani komi daga Allah gobe kiyama. Kuma Allah ya ce ka sani wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd, azzalumai da ke rikon wasu koma bayan Allah waliyai sun yi zalunci. In wasu sun yarda a yi musu wannan biyayya, Allah ya ce sashen su yayi soyayya da sashe, kuma za a yi musu hukunci gobe kiyama. Allah ya ce amma shi ko Allah wallahu waliyul muttaqina, masu ji tsoron Allah, Allah awwaliyin su, shi amma jibanci al'amari. An hana riƙon wali wali ko ba hana ba? Riƙon wali kamar riƙon gunki ne, babu bambanci, the same, ba wani bambanci. Sai dai ka ce kila wanga ya fi girma, don dama tun daga zunubai akwai kafircin da ya fi wani nauyi. Kahirai ma wani ya fi wani girma. Kafircin Fir'auna ba ɗan ƙarami ba ne, saboda shi da'awar uluhiyya yayi, ba gumaka yi tsaya bauta ba, a shi ya ce shi Allah da kai ne. Don haka wanda ya bauta ma gunki ranar tashi alkiyama azaba ta bata kai ta Fir'auna ba, saboda shi da'awar uluhiyya ya kai. Kun fahimta? Haka nan mutumin da ya bauta ma gunki da wanda ya bauta ma wali, za a samu yan gogociya kaɗan, saboda shi da sunan soyayya ne ya bar Allah. Amma shi wanga ɓaro-ɓaro ya hito sassaƙi ya sau kasuwa ya to aje gida na yana bauta. Amma shi wani dubi yayi wani wanda aka cewa na Allah ne, sai ya riƙe shi. Ya yi laihi saboda Allah bai bashi umarni riko ne ba, ya yi laihi. Ba a zaɓa ma Allah ibada, shi ka zaɓi. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktaru, ma kana lahumul khiyara.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Na'am.
يشركون.
Allah ya ce wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u, Allah shi ka halitta abin da ya so cikin bayinsa, wa yaktaru, kuma shi ka zaɓi. Jiya mun yi muku bayani, Allah ya zaɓi duwatsu uku cikin duniya. Jabalu Judiyin, inda jirgin Annabi Nuhu ya sauka. Sannan Jabalu Duri Sina, a saboda Duri Sina, a saboda an yi munajati da Annabi Musa wurin nan. An girmama wurin da Allah shi magana mubasharatan tsakaninsa da wani zababben bawan shi. Wannan falala ce Allah ya wannan dutse. Na uku, Garu Hira'i, kogon Hira, inda Allah ya magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaɓi ne Allah ya fifita Maka akan sauran garuruwa, in ka so in baka so ba. Duk ci gaban da Germany ta samu ko America ko wata Faransa ko wani abu, ba ta kai maka daraja a gurin Allah madaukakin sarki da masoya Allah, saboda ita ce ya zaɓa ta zama shugaban garuruwa. Gashi dutsa na duce ka gugar duci sai yashi, ba itatuwa ba komai, amma na Allah ya kamata ya aje ka na wallahu ya alamu haisu ya ji alu risalati, ko ba haka risalatahu ba. Shi Allah shi ka zaɓi yanzu ai mutum kuka ta mamaki ga alhaji wa ne, ga abun gida wa ne, duk a ce ba zan masu jagowa dan gidan wa ne, wanda dan gidan kaka ne, shi za a ce shi an babban shi yadda Allah bai zaɓe ku ba, shi ya zaɓa, ayi haƙuri. Kun gane ko? To shine nan ga Allah ya faɗa mana subhanahu wa ta'ala, wato wannan ibada Allah abin da ya zaɓa a bauta mai shi kadai. Kuma aka ce Annabi Hudu ya iyar ma'adawa, malakum min ilahin gairu, ai laysa lakum ma'budun gairuhu yastahiqul ibadata, ba ku da wani koma bayan Allah wanda ya cincinci ibada. Kenan duk wanda aka bauta ma bai cincince ta ba. Don haka ya ce in antum illa muftaruna, ba ku kasance ba face masu ƙarya ga Allah. Li'annahu La ilaha siwahu, saboda babu wani abin bauta koma baya Allah. Sai ya sake cewa, na'am.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني.
Na'am.
أفلا تعقلون؟
Ubangiji madaukin sarki ya sake mana kotun ne abin da Annabi Hudu ya faɗa ce, ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajra, ba ni tambayar ku jinga wajen yadda wannan aiki, ai la adalubu minkum ala nusi wal balagi jaza'an wala sawaba, ban bi ku wani sakamako akan nasiha gar ne kai muku da idan muku saƙon Allah, ban bi sakamako ko lada a gare. Wannan yana wajabta ikhlasi. In za ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah da neman yarda Allah da nufi. Wa'azina, limanci na, ka yi niyyar neman kusanci ga Allah. In abin wani ya taho maka, ya taho ma bisa kana bisa ga hanyar ka ta neman yarda Allah. Kakka aza abin na akan neman wani abu ga mutane. Malumma masu cewa da Allah dan posta ni ko ina samun dan wani abu ya su yi hattara wallahi. Duk inda aka tura ka, tahiyar ka da nuhin za ka yi karatunka don Allah da neman yarda Allah. Allah nan da ka kawo aikin nan bai faito zartar da masu shi ba. In ka tafi da nuhin a yi maka posting don ka samu wani masallaci da adda masu kuɗi, ka yi ka wahal da kanka, kuma buƙatar ka ba ta biya har abada. Kun gane yan wana? Saboda annaba suna cewa la as'alukum alaihi ajara. Ka karanta Suratu Shu'ara, kowane ba annabi sai ya nana ta maganar, kowane ba annabi sai ya nana, don a gwada lalle ibadar da'awa da ibadar limanci da ibadar karantarwa za a yi su don Allah. Ba a hana mutanen da suka ɗauko ka daga garinka ba, suka raba ka da iyalinka, suka hana maka noman gonakinka, in suka yi akan wannan hanin da suka yi maka, suka baka goron sun yanke da kai da sana'anta da babban sana'anta ka, ka karɓi wannan abin, amma ba biyan ka ladar karatun na aka yi ba. Ɗauke ma hankali da aka yi ka je ka yi sana'a wanda suka yi shi na an kaɗan baka sakamako saboda kawai ka ta tsaya. An gane, ba abin zargi ga haka. Amma kai kada ka kudurta wallahi har ka ga ɗaya ilmin ga nema na ni don in samu na abin ni kama ga mutane, ka mutu ni faɗi. Shine Allah ya ce ba ni neman lada komi gare ku illa alallazi fadarani, sai akan Allah nan da ya gina halitta ta ya kaga ni. Afala ta'qiluna, ba za ku hankalci wannan abin ba? Ba za ku hankalci rashin bidata ku bani sakamako ya nuna abin nan don Allah ni kai? Ko kuma ba za ku hankalci abin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu ba? Sun yi jayayya da Allah akan bautar gumaka, kuma ƙarshen su halaka. Ba zai zama muku izina kada ku bauta ma gumaka ku je kuma ku halaka ba? Sai ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Haka.
ولا تتولوا مجرمين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, Nuhu ya sake cewa, Annabi Hudu ya sake cewa, ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku roki Allah ku gafara. Ai istaghfiruhu min al-kufri wal ishrak, ku roki Allah gafara daga shirkar da kuka yi da kafircin da kuka yi, kuka butulce ma Allah, kuka bauta ma gumaka, kuka hada Allah da gumaka, ce Allah kuka bauta ma tare da gumaka, waɗanda dukkan su kowane laihi na mai zaman kanshi. Kin bin Allah dokarsa kafirci, hada shi da wani cikin ibada kafirci. Sai ce to ku roki Allah gafara. Me yasa aka fara umurni da roƙon gafara kahin tuba? Saboda sai ka yarda kana da laihi sannan na za ka tuba mata. In ka yi ikirari kana da laihi sannan na za ka gano wajabcin dawowa daga barin laihi. Shi yasa aka fara da tauhidi, an yi imani da Allah kuma a riƙe shi shi kadai ba tare da an gwama shi da kowa ba. In kuka yi hakan ga ya ce kuna da sakamako gurin Allah tun nan duniya, yursilis samaa alaikum midrara, zai yawaita muku yawan zubar ruwa a ƙasa. A yursil alaikum madara garizan mutatabi'an, zai sako muku ruwa mai yalwa kuma mai bibiyar juna. Ruwa sanadiya ne na arziki. Shi yasa Allah yake cewa rizqukum, Cikin sama arzikin ku yake hitowa, saboda ruwa su ne sanadiyar arziki. Wa ja'alna minal ma'i.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Na'am.
أفلا يؤمنون.
Ka gani, Allah ya ce ruwa su ne a sanadiyar rayuwa kowane mai rai, kowane mai rai ruwa a sanadiyar rayuwar shi. Don haka shine ce abu na farko, in kun bi Allah madaukakin sarki, sauƙaƙe muku saukar ruwa gari gaziran mai yawa, mutatabi'a mai bibiyar juna, bai yankewa har shuka ku ta wahala. Aka ce ruwiya, an ruwaito cewa anna adan, cewa lalle su kabila adawa, kana hubisa anhumul madaru salasa sinina hatta kadu ya halikun. Abin da ya sa mai wa'azin da yake ce musu Allah zai saukar muku da ruwa, saboda an kame musu ruwa shekara 3 har suna kusan yunwa ta kashe su, su da dabbobinsu. Fa amarahum hudun bit taubati, sai annabi Hud ya umurce su tuba wal istighfari da neman gafara Allah, wa wa'adahum ala zalika bi nuzulil gaisi wal matar. Sai yayi musu alƙawari akan in sun tuba suna da daga Allah alƙawari daga Allah zai saukar musu da giragizai da ruwa masu albarka. A cewa fil ayati, a cikin wannan aya, dalilu, akwai dalili na riko ga masu hankali cewa ala anna taubata, ita tuba, wal istighfara da neman gafara Allah, sababul lirahmati wa nuzulil amdar. Kenan dalili ne kadai wanda ke zama sanadiya in aka yi istighfari aka tuba a samu saukar rahamar Allah da kuma ruwaiwai da arziki. Allah ya ce wa Allah istaqamu ala dariqati.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wallahi da za su yi istiqama kan hanyar Allah. Istiqama ala dariqati nan ba dariqar Tijjaniya ba ce. Lokacin da aka yi magana ga babu Tijjaniya a duniya, babu ta. An yi ta ne lokacin da Annabi Muhammadu yana raye, kuma lokacin nan ba wata aƙida sai addinin Musulunci. Kun gane? Kada wani malami gobe ya tuma ya ce ai to ga ɗariƙa cikin Qur'ani. Ba ita ce aka nufi ba. Ɗariƙa, wa innaka latad'u ila siratin mustaqimin, siratin lahi
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Yace ala.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya yi ta ambaton ɗariƙu, ɗariƙa, ɗariƙa, ɗariƙa cikin Ƙur'ani, amma ba yana nufin ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Kadiriya ko wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu ba. Babu su lokacin da aka saukar da waɗanda ayoyi. Kada a kafa hujja da su na tabbatar da wata aƙidar da bauta ma wasu waliyai kuma bayan Allah. An gane? To shine Allah ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati, da za su daidai ka bisa ga hanyar Allah madaidaiciya. Dami Allah ce la asqainahum ma'an gadakan, da mun shayar da su ruwa mai yawa mai daɗi. Kenan ya nuna istighfari da tuban ma Allah yana kawo ruwa, ruwa ko yana zama sanadiyar yawaita arziki. Dabbobi su koshi, a sha nono, a sai suwa, a samu kuɗi, manoma su toni ƙasa su samu arziki, cikin ƙasa ko ana samun arziki mai yawa da za a rayu. Yanzu ya kai inda masu noman ata da masu noman tumatur sun yi masu noman gero arziki. Sai mutum ya nomi ata ya biya kujerar hajji miliyan 8 har ya rage ya sai shanun noma ya aji. Mai geron da ya yi dame 100 yana iya yin su. Kenan noma sanadiya ne na arziki. Don haka Allah ya ce in kuka tuba, kuka roƙi Allah gafara, kuka tuba mai, kuka bar laifuffukanku, to yursili sama alaikum, Allah zai sako muku ruwa daga sama ya yawaita. Kuma bayan ya ba ku ruwa yawai arziki ya yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarhi, wa yazidukum izzan wa fakharan, ya ƙara muku buwaya cikin ƙasa da abin alfahari, fauqa izzikum, birbishin izza ku. Ana magana da ada saboda mutane na masu jin kai. Haka ce inda za ku bi Allah da ƙarfin ku ma zai yi haka, bunƙasa ku duniya za ta yi haka. Qala Mujahidun, Mujahid ya ce shiddatu ila shiddatikum, za a daɗa muku ƙarhi kan wanda kuke da shi. Fa innahum kanu fi gayatil quwwati wal badashi, saboda ada sun kasance su suka yi kowa zama bisa ga ƙarhi mai tsanani na ginin jiki, kuma in za su kama kamun su yahi na kowa. Hatta qalu, kai sai da suka ce ma Allah, man ashaddu minna quwwatan, wai duniya wa kai mu ƙarhi? Da aka ce za a yaƙe su, sai suka ce to da wa za a yaƙe mu? Wa zai kawo mu na hari? Wa adda iko akan mu?
Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce haba adawa, ba ku gani ba Allah nan da ya halicce ku kyauta ya fi ku ƙarhi ba, har kuka yi jaya da ayoyi ne? Don haka nan Ubangiji ya yi ma waɗanga mutanen wa'azi cewa za a saukar musu da ruwa, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimina. Annabi Hudu ya ce musu kar ku juya, ai la ta'taridu, kada ku juya, amma da'autukum ilaihi, kada ku juya ga barin abin da kira ku zuwa gare shi, musirrina alal ijrami, kuna masu dogewa kan laifi, wartikabil asami, da aikata laifuffuka, kada ku yi haka. Wannan an yi magana da dottiɓe ne da aka ganin suna da hankalin gane hikimar da a ciki, sun gane. Akarmakallahu, mi sun kace, mi amsa su? Na'am.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Haka.
وما نحن لك بمؤمنين.
Amsar su bata dace da aikin hankali ba. Wanda ya kira ka ce ka bauta ma Allah shi kaɗai, ya faɗi shi ya ƙaga ga shi ka kaza shi kaza, bai yi magana da ba a ganewa ba inda akwai hankali, ko ya yi magana da ba a ganewa. Amma abin suka ce, alu suka ce, ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinati, ai ma ji'tana bi hujjatin wadihatin tadullu ala sidqika, baka zo mana da hujja mabayyaniya da ke nuni akan gaskiyarka ba. Qala Alusi, mai tafsirin Alusi ya ce, wa inna ma qaluhu li fardi inadihim, sun haɗi wa magana ba don ba faɗi gaskiya ba, ba don ba su gane ba, saboda tsananin tsaurin kansu, aw li shiddati amahum anil haqqi, ko kuma saboda tsananin yadda suka makauta daga barin ganin gaskiya. Suka ce baka zo da hujjar da ya kamata a ce ka ja hankalin mu mun bi ka ba. Kaga wannan raddi ne wanda bai dace da maganganun da aka yi na dottaku, na soyayya da alƙawulla na samun zama lahiya da kwanciyar hankali. An kusa ba mu gane ba. Innal hawa yu'mi wa yusimmu, malum masu innal hawa yu'mi, hawa son zuciya yana makautarwa, wa yusimmu kuma yana kurumtarwa. In mutum son abu ya zauna cikin zuciya ta, sai ya hana mai gani a kasinsa. Don haka Allah ya ta tsoratarwa ga son zuciya cikin Alkur'ani mai girma. Suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qauli, kuma mu ba mu kasance muna barin bautar gumakan mu don maganar ka, ai lasna bi tariki na ibadatal asnami min ajali qaulika haza, ba mu barin bautar gumaka don ga maganar taka. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma lalle mu ba mu gaskata ka, ai lasna bi musaddiqina li nubuwatika wa risalatika, mu fa ba mu gaskata kai mai gaskiya ne, kuma ba mu gaskata kai annabi ne manzo, ba mu iya ɗauka kowane mu yarda da shi. Aka ce wal jumlatu taqni'un min dukulihim fi dinihi. Wannan jumla da suka faɗi ta ƙarshe yanke tsammani na ga shigarsu, su yanke tsammani ne ga imani. Faɗa mai imani da abin da faɗa faufau, kuma sun faɗi wurare daban-daban, ɓaro-ɓaro suka ce har abada ba za su yi imani da shi ba. Summa nasabuhu ila al-khabali wal junun. Sannan sai suka cira ta daga wannan magana suka jingina mashi taɓuwar hankali da hauka. Faƙalu suka ce, in naqulu illa ataraka
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء، واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Bayan shi.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan su wannan magana sun haɗa mai ba magana imani, kuma bayan su suka jingina mashi rashin taɓuwar hankali da hauka. Suka ce in naqulu, ma'ana ma naqulu fika, ba mu faɗa komi gare ka illa asabaka ba'du alihatina bi jununi. Muna ganin zagin da kaka wa waliyanmu dai, lamma sabbabtaha, lokacin da ka zage tu, Wa nahaitana an ibadatina, kuma an ibadatiha, kuma ka hana mu bauta ma gumakan. Ya sa sun hasala, sun taɓe, sun sa taɓe hankali, ya same ka, hauka ta kama ka. Wannan magana tana da nauyi. Zamakhshari ya ce dallat ajwibatuhum almutaqaddimatu ala anna alqauma kanu jufatan gilazul akbad. Yace amsa su ta farko ta gwada mutanen nan suna da kaushi, gilazul akbad, zukatansu suna da mugunyar sandarewa. La yaltafituna ila nusi, ba su taɓa waiwaya zuwa ga nasiha mai nasiha. Wala talinu shakimatuhum lirrushdi, zukatansu ba ta taushi don karɓar gaskiya. Wa qad dalla qawluhum al-akhiru ala jahlin mufri'in. Yace maganar su ta ƙarshe wallahi ta yi nuni akan jahilai ne na ƙarshe. Wa balhim mutanahin, da wauta wadda ta kai matuƙa, haisu i'taqadu fi hijaratin, ta inda suka kudurta a kan wasu duwar wasu, annaha tantasiru wa tantaqimu. Inda suka ce wai ducin da suka bauta muku wanda a cikin ɗaki sai an kore mai kuda, sai an shafa mai za'afarani, sai an kulle mai ɗaki, sai an buɗe. Wai suka kudurta wai suna iya haɗa kansu su ɗauki matakin ramuwar gayya ga wanda ya zage su. Wanda bai wa kai ne sharan ɗaki yau, bai kore ma kai ne kuje akan ido ne ba, shi kai ta ya kashe wani mutum. Wanda da kore kuje ga idonsa bayan shafa mai za'afarani, kuje sai ya biyo ta taga ya taho ya musu kashin nan nashi mai wari, gobe sai an sake dawo an wanki. Wanda bai wa kai ne maganin wanga ba, yana zuwa ya kashe wani mai zagi ne a waje. Ya ce wanda ya gwada jahilcinsu na ƙarshe. Ya ce saboda ƙala, ya ce inni, da ya ji wannan magana tasu ya gane wawaye ne, shi kuma sai ya hito ɓaro-ɓaro, ya ce inni ni ushhidullah, ina shaida ma Allah. Ai ƙala Hudun, annabi Hudu ya ce inni ushhidullah ala nafsi, ina shaidar da Allah akan rayuwata. Washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, na barranta daga duk abin da kuke hada Allah da shi, min duni, kuma bayan Allah. Wa ashhidukum aidan ayyuhal qaum, ina shaidar da ku kuma ya ku mutane, bi annani bari'un mimma tushrikuna fi ibadati llahi min al-awsan wal asnam. Na barranta ga duk abin da kuka bauta ma koma bayan Allah na gumakan zinari da na duwar wasu da na itatuwa. Yace sannan bayan na barranta, ban ɗauki abin da kuka faɗi yana bani tsoro ba, ban tare da su kuma ban yi imani da su. Yace sannan in abin nan fakiduni jami'an, dan Allah ku yi min haɗin kai gaba ɗaya ku da gumaka. In kuka yi min haɗin kai gaba ɗaya, summa la tunzirun, sannan don Allah kada ku jinkirta min kwana guda ko ƙiƙa ɗaya ko kwana uku. Fakatalu fi halaki antum wa alihatukum, ku yi ƙoƙarin haɗa kai da dubarun da za ku halakar da ni ku da gumakanku. Summa la tumhiluni, sannan don Allah kada ku yi min jinkiri ɗarfata ainin, wato ko da ƙifta gira in kuna iya ku da gumakanku ku raga mini. Qala Abu Sa'ud, ban malamin nan mai ya ce wa haza min a'zamil mu'jizati, ya ce wannan magana tana gwada mu'jiza. Misa za a gane mu'jiza ce? Yace fa innahu alaihi salamu kana rajulan mufradan, mutum guda ne ya dubi al'ummar da yake cikin su, kamar mutum ya hito wa irin magana ga mutanen Najeriya. Mutum guda ne ya hito ce don Allah ina shaida ma Allah ban tare da kayan ku, ban tare da su, ban yi imani kuma ban tsoron su. Kuma don Allah ina roƙon ku, ku haɗa kai da su, duk da hakkun imani suna iya sa hauka, suna iya sa taɓin hankali. Don Allah ku haɗa kai da su a yi min garab guda. Kuna iya gano annaba duk ra'ayinsu guda? Ai annabi Nuhu ya faɗa a suratu Yunus. Ya faɗa.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي فلا تنظرون.
Na'am. Na'am. Kaga wannan annabi Nuhu ya dubi duniya wannan lokaci yayi musu wagga magana. Ya ce wa ajmi'u amrakum, ku haɗa kanku.
شركاءكم.
Summa la yakun gummatan, don Allah kar ku yi asiri, ku hito baro baro ku haɗa kanku ce ni za ku tunkara. Kaga ya nuna ba tsoro, annabawa suna da matsananciyar siƙa tsakaninsu da Ubangijin talikai. Ita ce radda aka je manzon Annabi Musa ya hita, an ce su yi hijira da daddare su gudu. Sun hita sun kai Baharu Nilin, babu jirage, babu gada. Sai ga mutane Fir'auna, Fir'auna ya haɗu mutane ne a tahi ai musu kashin kajin buki. Ga gulbi gaba, ga Fir'auna jama'a ta yi dubban mutane baya. Mutane Annabi ma suka ce, "Ya Musa, qad uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." Ya ce ina a ce musu suka ce yau kawai inna la mudrakuna, wallahi tallahi yau kan Musa an gama da.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai ka ce mai wallahi tallahi Musa yau ka gama da mu, ka kai mu ka baro.
قال كلا.
Mi?
إن معي ربي سيهدين.
Ya ce wallahi tallahi halaka ku ba yau. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku halaka yau. Yana da aminci da Allah nan da ya mai alƙawari ku hita, ya san tseratar da suna za a yi, ba su halaka. Kun gane annabawan Allah suke da Allah mu zama haka nan. Dan girman Allah manyan masu wa'azin mu da ka faɗi magana su ta kai gidan manya, su ɗebe jin tsoron kacewa kwangila ko wani abu, su rinka faɗa ma jagorori abinda kuka yi gehe ɓangaren kaza na siyasa ba daidai ba, abinda kuka yi kaza gehe rabon mukammai ba daidai ba, abinda kuka yi kaza gehe kaza na kawo baƙi cikin ƙasa suna kashe mutane ba daidai ba. Su yi to ɓaro ɓaro su wani bai rage musu kwanuka kuma bai yanke arzikinsu daga sama. Wallahi. An gane yan uwa? Shine wannan ba annabin ya hido ya faɗi ɓaro ɓaro, ya ce don Allah in kuna iyawa ku haɗa kai a kaina. In kuka haɗa kai a kaina, fakiduni jami'an, ku kulla min kaidi baki ɗayan, kada a bar ƙarami ko babba. Ai fa hatalu fi halaki antum alihatukum summa la tumhiluni tarfata aini. Aka ce wa hadha min a'zamil mu'jizati, wannan yana daga cikin babban abin da ke nuna annaba suna tare da mu'jiza. Fa innahu alaihi salatu wasalam kana rajulan mufradan bainal jammil gafir min utati adin. Mutum guda ne fa hito ya magana ga guda bainal jammil gafir, tsakanin taro mai yawa, min utati adin, cikin manya-manyan mutane Adawa masu mugu mugun tsaurin kai. Bayan tsaurin kai, algilazu shidad, waɗanda suke masu tsananin ƙarfi, masu kaushi. Wa qad haqqarahum, ya rena su, ya ma rena su gaba ɗaya, bai kalli yawansu da ƙarfinsu da mulkinsu ba. Wa hayyajahum bintiqasi alihatihim, kuma ya zaburar da su akan in suna iya su ɗaukan magumakan su fansa, an ce ba alloli na ba. Wa hassahum ala tasaddi lahu, ya kwadaitar da su, ya zaburar da su akan don Allah in suna su taso gashi yanzu yanzu, su taso gashi, ta ai mai jinkiri na ƙiƙa ɗaya. Falam yaqdiru ala mubasharati shay'in, don a gwada maka mu'jiza ce, ba su iya aiwata komi ba wallahi. Wa hadha wa qad menene, wa zahara ajazuhum an zalika zuhuran bayyinan. Wannan ya bayyana kasa wasu su da gumakan su kenan, waɗannan da aka bauta ma, bauta musu ɗaya an ka ba su isa a bauta musu ba. Shine Zamakhshari ya ce min a'zamil ayati, yana daga cikin mafi girma ayoyi, an yuwajiha bi hadhal kalam rajulun wahidun ummatan udashan ila iraqati damihi. Yace yana daga cikin abin da ke gwada wallahi wannan girma waɗannan ayoyin Allah ne. Yace mutum guda ya fuskanci jama'a masu yawa masu kishirwa shan jininsa, amma kuma ya tsaya gaban su ce kuwa Allah ka kura gani, kuma yau ni ka so in kuna da iko ku kai gare ni da ku da abin bauta ku duka gaba ɗaya, waɗanda suna da kishirwa ƙwarai ga su sha jinin shi, amma ba a kasa faɗa musu ba. Yarmunahu an qausin wahidatin, suna jefan shi dukkan su ra'ayin su guda, kowa abin da ɗaya ka gani ya cincinta ya kashe shi, amma kuma ba a samu ba jin tsoron faɗa musu ba. Ya ce wa zalika li thiqatihi bi rabbih, abin da ya sa faɗi wannan saboda yana da aminci cikakke ga ubangijinsa, bai kunyata shi, wa annahu ya'simuhu minhum, lalle ya tabbatar da Allah zai kare shi daga gare su. Kuma haka ta faru, komai bai faru ga Annabi Hudu alaihi salatu wassalam.
Wannan yana gwada muminai in suka yi imani da Allah, Allah shi a kariyansu. Don haka ya masu wa'azi, ya masu karantarwa, mu ji tsoron Allah, mu tsaya kullum gaskiya in ta tabbata gaskiya ce mu faɗe ta, in kuma aka yi kuskure mu faɗe shi. Wanda muka iya faɗi asirce tsakaninmu da gwamnoninmu ko honorable honorable namu ko shugabannin ƙasarmu, in muna da ikon magana da su, mu faɗa musu asirce abu kaza da aka yi cikin ƙasa ba daidai ba. Wanda aka iya ganin sun yi ƙarfin a faɗa musu bayyane, a yi hikimar da za a yi an bayyana abin nan kuskure na, ko Allah zai kai shi gare su su duba su gane. Allah ya taimake mu. Mi ya ce bayan hakan ga ya ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku hada ko magana Annabi Nuhu ce. To ja gaba, akramakallahu. Inni tawakkaltu.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Na'am.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Na'am.
إن ربي على صراط مستقيم.
Annabi Allah ya bayyanar da inni tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, rabbi, ubangijin nan nawa, wa rabbikum, kuma ubangijin ku. Inni laja'tu ila Allah, na dogara, na laɓe ga Allah, wa fawwattu amri ilaihi, kuma na rataya al'amari na zuwa ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Wani Allah ya ce maliki, wannan da ke mallaka ta, wa maliki kuma wanda shine mamallakin ku. In sun kun so shine mamallakin ku, in ma ba ku so ba shine mamallakin ku. Ma min dabbatin, wai ba ni kadai ba, ya ce kai babu wata dabbar da ke da gwainiya akan kasa, illa huwa akizun bi nasiyatiha, wa shine ke mallakar goshin a gashin gaban goshin ta, ma'ana shi ke mallaka al'amarin ta gaba ɗaya. Don in aka kama gashin gaban goshin mutum aka mirɗe aka riƙe, yana kuccewa. To sai aka yi kinaya ga duk ƙarhin da aka gare ku da dubara yana nan ga Allah madaukakin sarki. Ai ma min nasmatin tadubbu ala wajhil ardi, babu wata dangantaka wato wadda ke da gwainiya kan ƙasa, illa wa fi qabdati, face tana ƙarƙashin damkar Allah, wa tahta qahri, ƙarƙashin rinjayensa. Wal akhazu bin nasiyati tamthilun lil mulki wal qahri, cewa shi an riƙe da gashin gaban goshi kwatance na an kai da cewa shi adda mallaka kuma yana da rinjaye. Ya ce wal jumlatu ta'lilun li quwwati tawakkulihi ala Allah wa adami mubalatihi bil khalqi. Wannan jumla dalili ce na riko akan Annabi Hudu yana da ƙarhin dogaro ga Allah da kuma rashin damuwa ta ga talikai, bai tsoron kowa gabansa in ba Allah ba. Haka ya kamata mumini ya zama, ya zama tsoronsa na Allah ne kawai. Shine ake faɗa ma al'umma annabi cikin Qur'ani wurare da yawa, la takhafuhum wa khafuni in kuntum Mu'minin.
mu'minin.
Kada ku ji tsoron wani, ku ji tsoro na ni in kuntum mu'min. Saboda shi Allah shi adda ikon ba da aiwatarwa ga wani mahaluki, shi ba shi adda ikon aiwatarwa ba. Don haka yan uwa mu ji tsoron Allah. Yace bayan haka fa in tawallau.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
Na'am.
ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
Haka.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Kan ma wacce aya ya gama ta da cewa inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya ta gaba ya gama ta cewa lalle Ubangiji na yana bisa ga godabe madaidaici. Ai inna rabbi adilun, yana ne Ubangiji na mai adalci ne. Yujazil muhsina bi ihsanihi, yakan sakan kama mai kyautatawa da kyautatawa su, wal musi'a bi isa'atihi, wanda ya munana kuma ai mai sakamako da mummuna. La yazlimu ahadan shay'an, bai zalunta wani mutum ɗaya daga wani abu da abin da ya kamata a zalunce shi. Yace amma wannan magana ita ce gaskiya al'amari. To fa in tawallau, in ku kuka juya baya, ya ce faqad abalagtukum ma ursiltu bihi, na iyar muku dai saƙon da Allah ya aiko ni ilaikum zuwa gare ku. Ai fa in turidu an qabuli da'awati, in kuka bijire daga barin karɓar da'awata ta abauta ma Allah shi kadai, faqad abalagtukum ayyuhal qaumu risalata rabbi, na iyar muku saƙon Ubangiji na. Kuma al'ada wa ma allar rasuli illa al-balagul mubin, ba abin da an wajibi bisa ga manzo face iyarwa, kamar yadda ake inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab. Haka Allah yake ce ma Annabi Muhammad, kawai ka je ka faɗa musu na ce ni ɗaya ka bauta ma, sannan kai manzo ne, sannan Qur'ani gaskiya ne, sannan akwai kiyama. In sun bi don kansu, in ba su ba kawai ka bar ni da su. To ita ce na annabin Allah ya faɗa, ya nuna da'awa annabawa duk guda ce. An gane ko? Ya ce in kuwa Allah da'a ba, To ba abin da bisa gare ni in iyar, kuma lalle Allah zai halakar da ku. Shine ya ce wa yastakhlif rabbi qauman ghayrakum, ma'ana fa sawfa yuhlikukumullahu. In ba kuwa Allah da'a ba, ƙarshen alewa ƙasa, duk girman ku zai dawo kaskanci da halaka. Allah zai halakar da ku. Wa yastakhlif qauman akharina ghayrakum, da ya jibantar da wasu mutane waɗanda ba ku ba. Yace wa hadha wa'idun shadidun, wannan narko ne mai tsanani a faɗa musu, in ba ku bi Allah ba halaka a sakamako. Annabi Musa ya taɓa faɗa ma Fir'auna haka, ya ce ya Musa inni la azunnuka ya Musa mashura. Ya ce mi shi ko ya ce laqad
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض، إلا رب السماوات والأرض بصائر. وإني لأظنك يا فرعون، وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Wannan magana ya yi mai magana mai kaushi. Ya ce Musa, ina ganin ka mutum kake wanda aka sihirce, ba ka da hankali Musa. Rashin hankali yanzu ni aka dubi Fir'auna, ko a ce akwai wani Allah tare da ni. Ya nuna an sihirce hankalinka, ba ka da hankali. Ya ce wallahi laqad alimta, wallahi Fir'auna ƙarya haka ka sani, ma anzala ha'ula'i ko ba wanda ya saukar da waɗanga ayoyi illa wa?
إلا رب السماوات.
Illa rabbus samawati wal, face ubangijin sammai guda bakwai da ƙasa. Yace wa inni la azunnuka ya fir'aunu masburan, ina tabbatar da kai halakakke ne. Da aka yi haka wallahi Fir'aun ya yi ni wa arada an yastafiza.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Wannan magana ta wa Fir'auna ciwo, an ce lalle kai Fir'auna, gaban sa aka ce halakakke ne kai. Cewa ayoyin Alqur'ani, ayoyin At-Taura da sauran duk bata na sihiri na, ya ce wallahi na tabbatar da kai halakakke ne. Shine Allah ya ce wa arada an yastafizahum, ya nuna ya fisge su daga ƙasar da ya hitar da su. Allah ya ce aka yi musu mi? Fa aghraqnahu, muka nutsar da su cikin kogin Nil. Wa man ma'ahu jami'a, da shi da waɗanda aka tare shi gaba ɗaya aka ɗauki fansa akan annabi. Don haka yan uwa, Allah fansa ya ka ɗauka akan bayinsa muminai masu gaskiya. Bayi ku lazimci gaskiya da ganin girman Allah bisa ganin girman kowa. Ku amince da abin da aga hannun Allah he da abin da aga hannun kowa. Allah zai ba ku kariya, ya ba ku arziki, ya ba ku aljanna gobe kiyama. An gane ko? Don haka ya ce in ya halakar da ku, zai halakar da ku, yastakhlif qauman ghayrakum. Wa hadha aka ce wa'idun shadid, wa la tadurruna, ya ce in ya halakar da ku kuma bai cutuwa da komai. Ay la tadurruna Allah shay'an bi ishrakikum, ba ku cuta ba Allah. Ku kun samu gumaka, ambato ɗaya na sun kai, ba su tarayya da Allah, ba su yin ruwa, ba su yin ƙasa, ba su yin gulabe, ba su yin mutane, ba su tsuntsaye, ba su ƙwari. Shirka ku ba ta taɓa Allah kuma duk mulkin sa babu abin da suka iya canzawa. Yace saboda mi? Yace inna rabbi ala kulli shay'in hafizun, Allah ubangiji na akan komi mai tsaro ne. Ai innahu subhanahu raqibu ala kulli shay'in, mai tsaro ne akan komi. Wa huwa yahfazuni min sharrikum, yana tsare ni daga sharrin kuwa wa makarikum da makircin ku. Shine aka ce walamma
Lokaci ko?
Sai kusan ta san mai shirin zamu, amma an ce tsaya nan akwai tambaya shikenan. An gane ko? To sai mu tsaya nan. Lokacin tsayin mu yayi. Abinda muka karanto daidai, Allah shi amfane mu da shi. Abinda muka yi kuskure ne akwai wajen kokuwar bayyanar da gaskiya ne Allah ya kawo jarraba aka yi kuskure, Allah shi yahe muna. Kuma Allah ya yawaita mana lada ga wannan aikin da muka yi. Kuma Allah ya karɓar muna shi. Kuma Allah in yayi muna jinkiri, Allah ya samu mutu akan shi bisa ga halaye na gari. Abinda a fitintinu, Allah shi muna maganin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.